Abokina, saurara ka ji, ka ga da yanzu muke kan yanar gizo, muke kusan komai, inda muke haɗuwa da abokai, muke hulɗa, muke neman damammaki. Akwai dokoki da haƙƙi wanda ya rataya a wuyanmu domin zama 'yan ƙasa na intanet na gari. Eh, na ji kusan koyaushe muna kan intanet, amma me haka yake nufi da ɗan ƙasa na yanar gizo? Matsayinka na ɗan ƙasa na kan yanar gizo, kana da damammaki da 'yanci. Ka faɗi albarkacin bakinka, ka yi bincike, sannan kuma ka kare mutuncinka da bayananka. Eh, to na fahimta, amma ni me yana a ciki? Eh, to kaga ai kana da 'yanci da dama ko kuma haka zalika kana da nauyin da ya rataya a wuyanka. Saboda haka sai ka zama ɗan ƙasa na gari na girmama wasu da yin tunani mai zurfi kafin ka nuna wani abu ko ka tura wani abu, sannan kuma ka kiyaye bayananka. Wannan zai sa kai da jama'a da suke kewaye da kai su ji daɗin amfani da yanar gizo. Ah, to eh, haka ne, ashe da abin yana da muhimmanci. To ni me ya kamata in yi? Na farko dai girmama jama'a ne. Dole sai ka girmama jama'a akan yanar gizo kamar yadda kake so a mutunta ka kuma a girmama ka. Sannan kuma ka yi tunani kafin ka yi posting, ko ba haka ba? Saboda me? Saboda wanda zai karanta fa ba wai mutum mutumi ba ne, mutum ne wanda yake da zuciya kuma yake da tunani kuma yake jin wani abu a cikin zuciyarsa kamar ka. To me mutum ya kamata ya idan kamar aka zage shi ko aka ci mashi mutunci ko kuma aka fito da wasu bayanansa na sirri wanda baya so a fidda? Eh, to idan an keta maka haƙƙinka na kan yanar gizo, kamar ta cin mutunci ko tsangwama ko zagi kawai don ka bayyana ra'ayinka, kaga kenan wannan shi ake cewa privacy breach kenan, ko ba haka ba? Abin da ya kamata ya kuma ka ɗauki mataki, saboda me? Ba kai kaɗai ba ne. Ga wannan shafin nan inda za ka je,
closingspaces.org,
yadda za ka iya samun taimako duk irin abubuwan da kake buƙata. Na ji daɗin jin cewa ashe da akwai wanda su taimaka mana. Kuma sai me kamata in sani? Wannan ne kawai. Sai ka yi amfani da damarka da 'yancinka yadda ya kamata ba tare da ka yi abin da zai kuma ɓata wasu rai ba ko zai takura wasu. Saboda me? Saboda mu gina al'umma ta yanar gizo masu girmama juna da mutunta juna. Yanar gizo ta mace kuma duniyar ta ma yanzu mu ya kamata a ce mun siffanta ta, mun gyara ta yadda ya kamata. Na gode abokina, insha Allah zan iya bakin ƙoƙarina.